Zan faɗi wata magana ba don ina so ba. Yanzu ka kalli alaƙar mawaƙin nan Rarara da Buhari. Ka ji fa mutumin da ya fito ya ce a ƙara Buhari 4 akan 4. Yau ka ji abin da yake faɗa akan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wannan abin ba mamaki a ciki? Yanzu wai Rarara ba ina faɗa ba ne a babin in kushe shi, a'a. A mazauninsa na mawaƙi, duk manyan malaman nan da muke da su, intellectual, hafizan Ƙur'ani, malaman hadisi, lakcarori, wayayyu, gogaggu, wai Rarara ne ya tsaya yana maganar cewa sai an ba shi minista biyu, darakta kaza. Just a singing mutumin da yake waƙa fa. Ka fahimta? Ya yi Shekarau, ya dawo ya kusa Shekarau. Ya yi Kwankwaso, ya dawo ya kushe Kwankwaso. Ya yi Ganduje, ya dawo ya kushe Ganduje. Yanzu ga shi babu wanda ya taimaki rayuwarsa irin Buhari, abin da muka gani na zahiri. Amma ka duba irin maganganun da Buhari ya yi. To amma fa ni ina da wani hujja nazar. Mutane da yawa suna ganin cewa Rarara ya yi wa Buhari butulci. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne? Rarara ya yi wa Buhari me? To shi kuma Buhari ya yi wa talaka me? A ku kuka faɗa, ni ba ni na faɗa ba. Shi Rarara ya yi wa Buhari me? To ni na gamsu, amma shi kuma Buhari me ya yi wa talaka? Wannan ku kuka faɗa, ni ba ni na faɗa ba. Kun gane me nake faɗa? Buhari, wallahi azim, ina son Buhari. Mutum ne mai kima, mai daraja, mai shekaru da ya cancanci ka mutunta shi. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Ya cancanci mutuntawa da girmamawa. Amma an samu sakaci mai yawa a gwamnatinsa, kuma ya ba da ƙofofin da yanzu da su ake amfani ake wahalar da talakan Najeriya. Lokacin duk da muke faɗa wancan lokacin, mutane sun kasa fahimta. Yanzu gashi nan yana fitowa fili, kowa zai iya ganewa me Buhari ya tafi ya bari na abin yabo yanzu a wajen ɗan arewa. Amma da yake ɗan arewa yana son Buhari, ka duba yadda aka tari Buhari zuwa Katsina, yanda ake cewa Allah ya bashi lafiya, Allah ya taimake shi, Allah ya masa kaza. Har yanzu saboda musulunci ne fa da ake masa wannan abubuwan. Wallahi darajar musulunci ne. Ka duba wanda suka fi kowa morarsa yau, yanda suka butulce masa. Ba su suka fi kowa morarsa ba, amma ka duba yanzu yanda suka butulce masa, ba sa tare da shi. Sun zo suna yaƙarsa mala. Kalmomin da Rarara ya faɗa akan Buhari, ina mai rantse muku da Allah, sun hana mutane da yawa bacci, kuma sun tada hankalin mutane da yawa, sun sa mutane da yawa mamaki. Kuma ni ban yi mamaki ba, ni kwata-kwata ban yi mamaki ba. Idan dai kuka duba wancan lissafin da ne muku, shi yawa Malam Ibrahim Shekarau wata waƙa da ake kiranta Bakan Damiyarsa, ko ba haka ba ne ba? Kuma shi ne ya dawo ya kushe Shekarau, ko ba haka ba ne ba? Ya yi wa Kwankwaso waƙa ko bai masa ba? Kuma ya dawo ya yi mai ƙarshe ma ya sa masa suna mara daɗi. Bayan ya gama ya zo ya yi mai, ya zo ya yi wa Ganduje waƙa, bai dawo ya kuje ya ɓata da Gandujen ba? To yanzu ya zo ya yi wa, bayan nan ma ya yi wa Sha'aban Sharaɗa, kuma suka zo suka ɓata da Sha'aban Sharaɗa ɗin. Yanzu gashi ya yi wa Buhari, kuma ga yanda yake tsakaninsa da Buhari. Aƙalla ba wai ina so in ba da wannan labarin ba ne, kawai so nake ku gane cewa ɗan arewa har yanzu yana da gyara na zuciya. A cikin zukatanmu akwai matsala. Da yawa wasu daga cikin mutane dan abin da za su samu na duniya suke siyasan nan fa, ba wai dan kai ko ni ba. Ka duba mai yin waƙa yana gaya ma cewa yana da 'yan sanda, shi yake sponsoring 'yan sandansa, shi yake yin kaza. A gwamnati irin Najeriya mutum, wai yaushe Najeriya ta zama sakarar da mutum zai fito ya dinga irin wannan mutumin da yake waƙa fa, waƙa. To yanzu in ana irin wannan, mu ma malamai duk ba sai mu ajiye littattafan mu mu koma waƙan ba. To waƙa ta fi kima, kuma kamata a ce wannan abin da muke ya fi komai mai kima.
Dan Allah, yanzu ka taɓa jin malamin da ya fito yana maganar sai an ba shi minista? Kuma ba da wasa yake faɗa ba, kar ku ɗauka da wasa yake. Ya gane yadda ake cin national cake ne na Najeriya, shine kawai. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum? Muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.
To wannan yake nuna maka arewacin Najeriya an taɓarɓare. Wannan abin da Rarara ya yi, kamata ya a ce wanda za su iya yin wannan maganar su ne manyan malaman jami'a kamar na Bayero ɗin nan, ko ba ka bane ba? Manya-manyan lakcarorin nan, profesoshin nan da muke da su, su ya kamata a ce suna da ƙarfi a gwamnatin da za su iya faɗar wannan, ko alƙalai, ko kuma malaman addini, ina fata an gane, ko wasu manyan 'yan kasuwa da suka isa irin su Dangote ɗin nan ko BUA. Su ya kamata a ce sun kai wannan mustawar da za su yi wa shugaban ƙasa bayani da irin wannan yaran. Amma wallahi kab wa'annan ba wanda ya sai wannan maganar. Ka duba darajar da aka ba mai waƙa malam. Da ga malamin addini ya zo ya siyasa, in ya je haɗe da siyasa, 'yar miliyan 2 ce za a tura masa. Ina gaya ma gaskiya, 'yar 2 miliyan ce, 1 miliyan, 5 miliyan. Mai ɗan tsoka tsoka shine wanda za a ba wa 10 ko 20, an sallame ka banza, je ka kawai, Allah ya sauƙi, ko ba gane ba? Amma mawaƙi ka ga ya je ya karɓi miliyan 100, miliyan 200, fiye da haka, da motoci 20 ko 30, ya juyo kuma ya koma can ya sake karɓowa. To wai ni sai na kasa ganewa, abin da muke faɗa ne bai da tasiri, na waƙa ya fi tasiri, ko ita waƙa ce ake recognizing ɗinta constitutionally, amma mu namu karatun ba a recognizing ɗinsa?
Wanda ake wani ba su san kimar karatun ba, su sanin kimar.
To ai akwai dalilin da yasa suka bagarar da harkar ilimi, harkar waƙa ɗin ta fi tasiri. Ai akwai dalili, shine abin da nake so ku zo kansa ai. Kai ajja ayar ka kai kuma ba magana aya bace anan, so ake a gaya maka menene matsalar. Idan yanzu malami aka jawo wanda ya san addini, ya san right ɗinsa, ya san me yake yi, kuma ya san kishin al'ummar, ai ba maganar issue za a yi na kuɗi ba, abu ne da zai shafi al'umma gaba ɗaya. Ka gane me nake nufi?
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum? Muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa. Cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata tsaya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.